Ya saba ma addini. Yanzu kamar cewar da aka yi wai gwamnatin tarayya za ta zo da auren jinsi. Mutane ka ta bugo mini, suna ta bugo mini. An ce za a yi auren jinsi, ni ce don Allah ka ɗauko wata magana in kana, wanda dai bugo a daga ce don Allah in kana da wata magana ka ɗauko. Yanzu kai kana ganin ba Tinubu ba, ko shedan ai shugaban Najeriya yana iya kallon huska su Bello Yabo ya ce ai auren jinsi? Shedan Iblis yau a yi mai shugaban ƙasar Najeriya ba Tinubu ba, wanda muka iya makurewa ba mu saki ne sai ya ɗauke wuta. Yau ko shedan an ka ba shugabancin Najeriya na iya kallon huska su Bello Yabo ya ce ai auren jinsi? Shege ya fasa. To a tauga Najeriya na ai auren jinsi. Don haka wannan magana banza is a non-issue. Ni ba taɓa ɗauka ce wata matsala ba. Sa hannu kuma mutane ba su da ilimi. Yana yiwuwa duk Najeriya a taru a zan jahilai. Wacce ce babbar doka Najeriya? Constitution. Constitution ko? Duk wata doka da ta saba mata constitution, sun ce dokan nan gwargwadon sabawa da ta wa constitution ta zama null and void. Ba ta da amfani. To yana nan cikin constitution, section 12, subsection 1. An ka ce duk wata yarjejeniyar da Najeriya za ta kulla da wata ƙasa ko wasu ƙasashen waje, to wannan yarjejeniya ba za ta zan doka ba sai an kai National Assembly. National Assembly duk gidajen biyu, da 'yan majalisar tarayya da dattijai, 'yan majalisar dattijai, House of Reps da sanatoci, sun zauna sun rubuta sun maishe ta doka, sannan duk wata yarjejeniya da Najeriya za ta shiga da wata ƙasa ka zama doka Najeriya. To in akwai ɗan majalisa kusa gare ka ko na abin ga ko dattijo, tambayi shi wannan dokar da ake ta yaya an kai majalisa? In ba kai majalisa to ana ce mata doka? Tinubu ya isa ya saba mu constitution? Don haka ba ƙarya ce. Ni abin da na fahimta, in har sun zo sun sa hannu, wallahi ko wannan na sun ka shirya. Yaudara sun ka so suwa waɗancan ƙasashe su amsa kuɗinsu. Amma na rantse muku da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, irin yadda Najeriya take, na rantse da Allah, Tinubu ya yi kaɗan ya kalli huskan bai ce a zo a yi auren jinsi. Amma in yana iyawa, muna nan muna saurare da ya ce. In yana iya ya ce. Kuma ba shi ba, da shi da duk wanda a tare da shi, duk wanda adda bakin buɗa ya ce mu mun ka ce a yi auren jinsi Najeriya, muna nan muna jira nai. Mu gwada mai uwa ta bata haife shi ba. Don haka wannan is a non-issue, ku kwantar da hankalinku kawai, ku ce ga wata matsala in kuna da. Sannan yanzu don Allah in dai ko za ku wa Tinubu adalci, Tinubu musulmi ne. Ko mi lalaci ne dai musulmi ne. Yana amsa sunan musulunci ko? Mun yadda duk gida ne ba musulmi, shi ɗaya musulmi gida ne. Da mata ta da ƴaƴa ne duka ba musulmi ko kwa shi ɗai, shi ɗai kashe da. Amma dai tun da dai har yanzu bai ce ya fita ba, dole mu ce dai yana nan cikin musuluncin. Ba a kai ne ne ma an ka ce musulun musulun ba. Shi kashin bai da saɓani game zama ne musulmi. To shi ma Tinubu bai da saɓani game da zama ne musulmi. Sai dai muna iya kira ne lalataccen musulmi. Don in bancin lalaci, yaya ka bari matarka ta jaye ƴaƴanka da waɗanda ta haifa da waɗanda ma ba ta haifa ba, ta jaye su ta kai su ga addinin ta, kai sun ka ba addinin ka, ƴaƴan da ta haifa, matarka ta jaye ƴaƴanka, iyakan lalata, babu lalataccen namiji Najeriya kamar Tinubu. Ina fata kun fahimta. To yanzu wanda ya kasa ɗaukar rigimar matar da ya aje, ko ka tsammani ya ɗauki rigimar su Bello Yabo? Don haka da Allah ku bar magana auren jinsi. To yanzu Tinubu ni ce muku, inda za a yi adalci musulmi ne ko? Iyaka mu ce lalataccen musulmi. To yanzu da shi da wanda ba musulmi ba, wa ya fi kusa ga musulunci? Shiya. To jama'a, kar ku manta fa 2014. Wannan guguwa ba wai bana ba, ta yi shekaru, lokaci-lokaci tana tasowa. Lokaci-lokaci. Aikin ƙasashen Turai ne. Su abin da suke so, yadda waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an. Ku kafirce ma Allah wanda sun ha kafirce don ku zan daidai wa daida. Haka suke so. Su ƴan iska ne, don haka suka yi duniya ta duk kowa ya koma ƴan iska, musamman Afirka da an ka mai suwa bayi, an ka mai suwa a daddali a dilo. Ina fatar kun fahimta.
To shine lokaci-lokaci sai a kire shugabannin ƙasashen Afirka, sai a ce musu muna son su ko ga su da kwaɗayi. Shin ba ku dogara ga abin da Allah ya ba ku, dole sai kun ce neman rance inda suke? A zanna mana a cuɗi guna da manta, abin da an gare mu a yi muna aiki da shi, ya fi ana ɗauko ana kwasa kuɗi suna kwashewa. Yanzu duk bashin da an ka amsa zamanin Buhari ina yake? Da ɗiya ne da mata ne da yara ne sun hakwashe. To me amfanin bashin? To duk wurin neman bashi ne aka samu musu waɗannan ƙa'idojin. To in sun ka zo neman bashi sai a ce to sai in kun yadda a yi legalizing ɗin same-sex marriage, auren jinsi, a yi legal ‘yan liwaɗi, a ba su hurriya, a ba su ‘yanci, suna iya su yi liwaɗin su ba tsangwama, ‘yan maɗigo a ba su hurriya su yi maɗigon su ba tsangwama, mai son namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, duk a ba su dama. Yana cikin sharuɗin da ake samu su. To zamanin Jonathan, Jonathan ba musulmi ba ne, Kirista ne. Sun kira shi har ƙasarsu an ka ce mai ga abin da muke so, kai tsaye Jonathan ya ce a'a, wannan ya saba ma dokar ƙasar mu, ya saba ma addinan mu manya, Musulunci da Kiristanci, sannan ya saba ma al'adun. Ba za mu yi. Yana dawowa kuma yasa an ka yi doka. Duk wanda an ka kama, ba wai wani ya aure wani ba, duk wanda an ka kama namiji ya hau namiji ya yi luwaɗi, shekara 14 gidan yari. Zamanin Jonathan an ka yi ta. Yanzu in Jonathan Kirista na kyamata luwaɗi, tsakaninku da Allah mun yi adalci, mu yi tunanin Tinubu ɗan uwanmu ya jawo luwaɗi ya zo mana da shi? Da haka ko dai baka son mutum, ya kamata kuma kai mai adalci. Balle duk maganar na fitowa sun musanta. An ce Bello Yabo ka ce kaza, ni ce wallahi tallahi ban ce ba. Jama'a, akwai sauran magana? To an ce federal government za ta benga legalize ɗin liwaɗi da maɗigo da aure, sun ce wallahi ba su ce ba. Bai cikin yarjejeniyar da suka samu hannu. Balle mu, as far as we are concerned, mu 'yan Najeriya, ba wata yarjejeniyar da an ka samu hannu. In an samu wata yarjejeniya hannu ba da sanin 'yan majalisa National Assembly ba, to wannan 419 ne an ka shirya. Abinda suke so dama taro 'yan 419 ne. Sun suka su wankiya ce sun ka shirya. Ku ko daɗa ba ku iya gani, ku ƙyale, kun tona musu asiri. Amma yaya za a yi Najeriya gaba ɗaya ta kulla, ba tsakanin Tinubu da ƙasashen nan ba, tsakanin Najeriya fa da waɗannan ƙasashe? To yaya za a yi a gudanar da wani abu da sunan Najeriya gaba ɗai ba tare da sanin National Assembly ba? Ku je ku tambayi duk wani masanin doka ku jiya, section 12, subsection 1 na Constitution haka ta ce. Ba wata yarjejeniya wadda za a kullawa, gwamnatin Najeriya za ta kulla da wata ƙasa ko wasu ƙasashe na waje, sai tare da majalisar dokoki da ta sanatoci sun zauna, sun rubuta, sun tattauna, sun yadda da dokar, sun rubuta, sannan a kai ma shugaban ƙasa ya sa hannu, sannan yarjejeniyar ka zama doka Najeriya. Don haka in wani ya sa hannu, wallahi takardar banza ya samu hannu. Ku ƙyale su can, wankiya suka sun yi, in kun ka wanke ku to ku yan muna. Amma magana auren jinsi ba Najeriya ba, sai dai wata ƙasa. Ɗaya kenan. Na biyu, muna da doka rubutatta, doka ce tana cikin dokokin Najeriya. Jonathan ya shirya ta, haramcin auren jinsi, kai ba ma auren, haramcin liwaɗi. Ya kai ma National Assembly, sun ka tabbatar da ita, aka kama ya sa hannu. Don haka doka ce. To in abu ya tabbata doka, 'yan National Assembly sun kai doka, aka kai ma shugaban ƙasa, ya yi attesting, ya yi assenting gare ta, ya sa mata hannu. To in za ka zo da wani abu wanda ya saba mata, sai shugaban ƙasa ya sake rubuta wata doka ta saba ma, ga ya kai ma National Assembly, za a walwale waccan. Sun yarda su zanna duk gidajen guda biyu, da majalisar wakilai da ta dattijai, su yi baki guda, a samu majority nasu su yadda, sai a rubuta wagga, sannan za a ce an soke waccan. To har yau babu wannan. Yaya za a ce mana kuma wani zai shigo da wata doka ga mu da dokan mu? Don haka jama'a, ku kwantar da hankali, Najeriya ba ƙasar liwaɗi ba ce. Sannan abu na uku, ashe ba mu zaɓi wakilanmu ba? Mun zaɓi wakilanmu. Nan Sokoto, na san sanatoci, muna da sanata uku ko? Kuma duk suna iyawa. Na farko Aliyu Magatakarda Wamakko. Na biyu Aminu Waziri Tambuwal. Na uku Ibrahim Lamido. Waɗannan biyu muka ji mu tsoro gare su. Muna da confidence gare su ko ba mu da? Muna da confidence gare su.
Sannan akwai 'yan majalisar wake, ko ina akwai su. Na uku kenan ko? Don haka tun da ashe muna da wakilai, ban yi tsammanin kuma sun san su Bello Yabo suna nan da na tura su can, mu suke wakilta ba kansu ba. Yanzu akwai wani sanata cikinsu wanda ka dawowa ya dawo constituent ɗitai, mazaɓa tai, ya tara mu, kamar ni cikin mazaɓa wa nake? Cikin ta Alu Wamakko nake ko ta Aminu Waziri? To ga haihuwa Yabo da an kai, amma kowa ya san yan Sokoto nake. Kuma jiho ƙuri'a bai kai na Yabo. In har ina jefa nan nika jefawa. Ko? To yanzu kana ganin akwai mai iya kiran Bello Yabo an ce ku te ku tuntuɓi mutanen mazaɓa ku, ya ce ga ta mallan shawara gare muna so a yi auren jinsi, mi kace? Tana yiwa? Ba ta yiwa. Sai abu na huɗu, yanzu ku kalli Tinubu da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da shugaban ƙasar Faransa, ƙarfi na jiki ba na mulki ba, ƙarfi na jiki wa ya fi ƙarfi? Shugaban ƙasar Faransa. Don shi wanga ya tsufa, kaga shekaran jiya ranar demokuraɗiyya riga ce ɗai, cunar riga ce ya take ya faɗi. Ya sani ce tsoho mai tangal-tangal. To yanzu ma ya bar tangal-tangal, tsoho mai kife, tsoho mai akife. Ya ce wai girma, wai ba faɗuwa ta ya ba, wai rusunawa na ya saboda girmama demokuraɗiyya. Na ce to in ka girmama demokuraɗiyya ka zan kahiri. Gara ka batta nan faɗuwa ta ka yi. To wanda ka tahiya cunar riga ta ya taka bai iya tsayi sai ya faɗi. To ku diba, kun gani ƙarfi na jiki shugaban ƙasar Faransa ya na Najeriya ko? To ƙarfin mulki fa, da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da Macron shugaban ƙasar Faransa wa ya fi ƙarfin mulki? Ba ku haɗa su. Ko? Madalla. To tsaro fa, matakan tsaro. Da shugaban ƙasar Najeriya da shugaban ƙasar Faransa wa ya fi matsara? Shugaban ƙasar Faransa. To albishirinku in kun manta, bari tuno muku. Da rana ƙarin cikin mutane ba ɓoye ba, shugaban ƙasar Faransa da ya taɓa addinin Musulunci, cikin mutane ba a samu wani musulmi ya kife shi da mari ba sai da ya gigice. Shugaban ƙasar Faransa fa. Amma musulmi ya mare ko bai mare shi ba? To in ana marin shugaba, yanzu wannan da ya mari shugaban ƙasar Faransa, kuna ganin da Allah zai bashi sa'a ya kai kusa ga rai, bai cin makogaro ne? In ya ci makogaro ne yana saki, ai bai saki ne sai ya ɗauke wuta. To waɗannan su ne musulmi. Ko ina akwai su, Najeriya ma akwai irin su. Na rantse muku da Allah, in an ka ce a taɓa addini, muna da matasan da in sun kama ƙuri Tinubu, wallahi ba mai ɓanɓara ce sai ya ɗauke wuta. Mari an ka kifa mu shugaban ƙasar Faransa mari, kuma cikin mutane. Ya san za a yi mai wani abu ko bai sani ba, shi musulmin da ya yi. Ya san za a yi mai, amma saboda zuciyar nan ta musulunci, ya yadda tun da an taɓa addini, ya yadda a kashe shi, amma sai ya rage ma addini baƙin ciki. Ya kwaɗa mi shugaban ƙasar Faransa mari. Kuma cikin mutane, ba wai daga shi sai shi ba. Bayan wannan, shugaban ƙasar America, George Bush, ba ya taɓa kaiwa ziyara Iraki ba lokacin suna yaƙi da Iraki, ya zo ganin sojojinsa. An ka tara sojoji da 'yan jarida, da shi da munafikin nan shugaban ƙasar Iraki ɗan Shi'a, an ka zo ana jawabi. Wani ɗan jarida ne, yana cikin 'yan jaridar da an ka sa su zo su yi kwabar. Amma saboda kishin da aka gare ga addini, ina son in suranta muku yadda musulmi suke. Mu musulmi akan addinin nan na musulunci, wallahi shirye muke mu kashe, kuma shirye muke mu mutu. Ina fatan kun fahimta. To wani ɗan jarida fa, ɗan jarida, ba ko ustazu ba, ɗan jarida ne, journalist. Ya san irin ɓannar da George Bush shugaban ƙasar America ya wa musulunci. Da ya rasa wanda ya kai, sai ya ɗebi takalmi ga Balarabe, ƙasƙanci mafi girma shi aka ka jefar takalmi. Ya ɗebe takalmi ne cover shoes, ya jehi shugaban ƙasar America gaban kowa. Boye yayi. Ya koma cire na biyu, ya koma jiwa mu shugaban ƙasar America. Dole shugaban ƙasar America duk girma ne sai da ya rusuna ya duka haka takalmi ya wuce. Inda ya tsaya takalmi nan ga huska ce zai bugu ne. Ya san za a yi mai wani abu in yayi haka nan ko bai sani ba. Amma yayi saboda me yayi? Saboda ya ba Allah rayuwarsa. Tunda an taɓa addini shirki, yanzu wannan da ya ji takalmi da yana kai kusa ga George Bush, me ku tsammani?
In ya ci makogaro nai,